Gwamnatin Tinubu ta sa ƙafa ta shura yiwuwar shigo da sojojin hayar Wagner na Rasha ko kuma wata ƙasa domin yaƙar 'yan bindiga a Najeriya. Shugaban na Najeriya Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima, ya bayyana cewa Najeriya ba ta goyon bayan amfani da kamfanonin tsaro wato machineries a yaƙi da ta'addanci a nahiyar ta Afirka. Ya bayyana haka ne a zaman farko na taron ƙungiyar ƙasashen Afirka da Tarayyar Turai AU da EU a Luanda, babban birnin ƙasar Angola. Yana mai cewa amfani da mayaƙan haya na kawo rikicewar al'amura tare da raunana ikon ƙasashen na Afirka. Jaridar Punch ta rawaito Tinubu na cewa ya kamata gwamnatocin Afirka su jagoranci tsarin tsaronsu da kansu. Ya kuma bayyana matsayarsa a matsayin ci gaba da biyayya ga dabarun ƙungiyoyin ECOWAS da AU na samar da zaman lafiya ta hanyar tsare-tsaren gwamnati kai tsaye. A hannu guda, Shugaba Tinubu ya dage cewa lokaci ya yi da Afirka za ta samu kujerun dindindin, ma'ana veto power, a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, yana mai roƙon EU da ta goyi bayan gyaran tsarin tafiyar da al'amuranta. Shugaban ya kuma yaba wa Ƙungiyar Tarayyar Turai kan ƙoƙarinta a Sahel, sai dai ya yi gargaɗin cewa matsalar kwararar baƙi da ke hijira a dalilin rashin tsaro a Afirka ba za su warware ba sai an kafa tsare-tsare da Afirka za ta jagoranta ba tare da samun dogaro daga waje ba. Najeriya dai ta jaddada cewa haɗin kai, tabbatar da ikon ƙasa baya ga jagorancin Afirka su ne hanyoyi mafiya inganci wajen magance ta'addanci, safarar makamai da matsalolin tsaro da ke addabar nahiyar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.